Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ɗingishin Kwado kashi na 45. Suleiman ya shiru a ransa kuma mamakin da yake. Ba za ta taɓa canzawa gaba ɗaya ba. Wato ta nan za ta ɓullo masa? Kwatsam ya ji baba yana saka mata albarka har da faɗin tabbatuwa aurensu na cikin abubuwan da suke da muhimmanci a zuciyarsa. Don haka a ci gaba da juriya, insha Allah za ta yi albarka. Don yi wa miji biyayya da haƙuri da shi, alamun mace na kan turba madaidaiciya ne. Gaba ɗaya Suleiman ya ji duk wani azancinsa ya ƙwace, Abida ta binne shi da ransa, baba kuma ya tila masa ƙasa cikin girma. Yana ganin ta fice da jakunkunansa, wanda ya yi amanna sai ta buɗe masa kafin ya je ɗakin, tunda haka ɗabi'ar ta take. Ya bi yaron da bai ba komai na halittarsa ba da ido, da ya bi ta a baya da kaya a hannunsa yana ja. Cikin lokaci ƙalilan ta karkaɗe ɗakin da kanta ta share, ta shiga ban ɗakin, ta wanke toilet ɗin da ƙura ce kawai a cikinsa, sannan ta koma ta ɗauko bedsheet ɗinta, wankakke gogagge da blanket. Ta haɗo kuma ruwan mopping. Baba yana ganin yadda take ta safa da Marwa cikin rawar jiki da falli, a ransa dariya ne fal akan lamarin Abida. Sai dai baya so yayi a gaban Suleiman, dan ya lura gaba ɗaya Suleiman ɗin ya zama wani iri ya kasa katabus. Baba faɗi yake yi a ransa, jahirar yarinya ta ji jiki iya jiki, ta yi laushi tubus. Ya kuma gane sulhu take so ko na dolan doliya ne. Mintuna 5 suka ga ta shigo da sauri sosai ta yi ɗakinta. Zuciyar Suleiman ta harba, ya ce, "Baba, kira ta, na tabbatar ta ɗauko min wani abu." Baba ya ce, "Haba Suleiman, a yanzu ta yi hankali, ba za ta ɗauki wani abin gadon ta ɓoye ba." Suleiman ya yi shiru ba don ya gamsu ba, sai dan ba zai yi wa baba gardama ba, amma tabbas ta ɗauke masa wani abu. Ta fito fuska ba walwala, hannun ta ɗauke da bona da kwalbar turaren wuta mai kyau. Ta wuce tana faɗin, "To, na gama gyara maka da kaina, Dakta yayi Sule." Bai amsa ba bare ya motsa. Kana haka ya sanya baba miƙewa da kyar. Suleiman ya yi maza ya miƙe ya riƙe shi har zuwa bakin ƙofar ɗakinsa, sannan ya bar shi. Abida ta yi maza ta fice kan dole ya bi bayanta. A rabi gate ɗin ya hango Junior yana buga bal, ba dan san da ya bar ƙasar Farukun Bilki ya fi shi shekaru ba. Da ya ce shi ne dan tsananin kamar su. Ba tantama ɗansa ne, dan gashi nan sak shi don kakakin sa yi. Baya inkarin jininsa ne, amma sai ya yamutsa Abida. Kuma tunda baba ya masa fahimtar ya tafi ne dan bai ɗauke shi ubansa ba. To kuwa sai sun gurfana shi da ita a gaban baba. An baje komai a fefe dan ya huce. Duk da dabarar ta kuwa, sai tila masa ƙasa take yi cikin dabara. Mummy kaɗai ba baba ba kunyar da yake ji akan Abida. Dole ya haƙura, amma sai sun sake yin ta da waje ba. Ba zai sake ɗaukar wulaƙanci irin wanda ta yi masa ba. Don haka ba zai ba ta fuska da wuri ba. Suna shiga ta wuce bayi, tuni ta kai masa brush da makilin ɗinsa da ta gani a cikin jakarsa haɗi da soso da sabulu. Sai da ta haɗa ruwan wanka ta fito tare da faɗin, "Dakta yaya namijin Abida kuma baban Junior. With due respect nake sanar maka na haɗa maka ruwan wanka. Mu je na taimaka na ɗumama maka kanka. Na ga gefen can ya ɗan kumbura kaɗan. Gaskiya na tausaya maka yaya Silena, ka buga a hannun baba." Sai hawaye shar shar a idanuwanta. Ya zuba mata ido yana ganin yadda hawaye ke tsere. Hannun ta riƙe da tawul ɗan ƙarami da ya gamsu da gaske take yi, ɗinɗuman za ta yi masa. Ya rasa ma ajin da zai ajiye ta. Ya matse bai ce komai ba. Jikarsa ya buɗe ya fito da tawul da jallabiya, sannan ya ce, "Kauce malama." Dan ya gama gaskata bai gama karanta halayyarta ba. Ta kuyi maza ta kauce ɗin, sai dai bata yi shiru ba. "Ba damuwa, sai dai maka ɗumaman da daddare." Yayin da ya wuce yana aina. Ai ya san duk juyin da zai ba za ta yadda ba ta yi fushi a yanzu. Ya fito daga wanka sanye da jallabiya, sai da ya fesa body spray mai daɗin ƙamshi sannan ya kwanta. Ta tausasa harshe tare da faɗin, "Ya yi Sule, ne muka irin tausan nan da kake yi min idan mun dawo daga asibiti?" Yi mata shiru, ta sake maimaitawa. Ya kaurar murya ya ce, "A'a." "To ya yi Sule, bari na cire maka dattin kunnenka, ga cotton bud ɗin na ɗauko. Na san zuwa yanzu datti ya cika maka kunne tunda baka iya cirewa da kanka." Kai tsaye ce, "To idan kuma a can ɗin ina da matar da take cire min fa?" Zuciyarta ta buga don ta san wataƙila hakan zai iya kasancewa. Amma ta aro jarumta ta cije ta ce, "Tun da yanzu nike tare da kai ka bari na cire maka mana." "To ba zan bari ba," ya faɗa a taƙaice. Ta cuno baki tana gungumi, shi kuma ya kamar bai ji ba. Can da nisa da ce, "Ya yi Sule, na yi kewar chest ɗinka. Na zo na kwanta za ka yi hugging ɗina da tausayawa?" Ya kasa ce mata komai, dan ya ga so da ke ta sashantar da shi ta rubuta shi ya faɗa tarkonta. Daidai lokacin Junior ya turo ƙofa ya shigo. Abida ta yi maza ta ce, "Kuma kai sallama ka jira a amsa maka." Ya koma ɗin. Ya dinga knocking tare da faɗin, "Assalamu alaikum," cikin muryar yara. Ta amsa masa da faɗin, "Wa alaika salam, shigo habibina." Suleiman ya zuba mata ido, shi gaba ɗaya mamakin da yake yi. Junior ya shigo ya isa kusa da ita, ya ce, Ammi, daɗin nawa bai min yadda Daddy Oga yake yi min ba. Ta murmusa ta ce, ba shi da lafiya ne, idan ya warke fiye da Daddy zai dinga yi maka. Suleiman daga kwancen ya miƙa masa hannu ya ce, zo mu gaisa. Jiniyo ya isa gare shi ya hau gadon ya zauna yana kallon sa. Yayin da Abida take mamakin tsananin kamar da suke yi da juna. Fara da Junior da kuma Farukun Bilki, ba inda suka bar Bilki da Suleiman kowa da kwabo kuwa. A hankali Suleiman ya ce, ya sunanka? Da hanzari Junior ya ce, Suleiman Suleiman, Junior ake ce mu. Ina ne school ɗinku? Ya ce ba a sa ni ba, amma Ami ta ce min za ta saka ni a makarantar su Yaya Nur da Yaya Farha. Zuciyarsa ta harba dalilin sunan Farha da ya ji. Idan kuma habba man cewa yayi ba, to Nur ita ce last born ɗin Oga Asad. Ya san Bilki na Abuja, inda an faɗa masa ta bar Katsina. Don haka idan makarantar su Nur aka saka Farha, ba zai yi mamaki ba. Ya ce ammin ka ce za ta saka ka kaji? Jiniyo ya ce, amma fa Yaya Nur ta faɗa min kowa daddynsu ne yake saka shi a school. Yunisa ya ce haka ne. To ka tashi mu je ka saka ni a makarantar su please. Suleiman ya ce za mu je amma ba yau ba. Jiniyo ya shiru ba dan ya ji daɗi ba. Ya sauka daga gadon ya nufi Abida fuska a kwaɓe yana son yin kuka. Ta maza ta ja shi jikinta ta ce shi ma baya son kuka irin baba. Zai saka ka fa, amma kana buɗe bakinka kai kuka to ba zai saka ka ba. Nan da nan kuwa ya haɗiye kuka. Suleiman ya bisa da ido yana mamakin yadda Abida ta ƙware a tarairayar yaran, har cikin idon ta yake ganin soyayyar yaran. Ya tuna yadda ta bashi da rainon Farha, matuƙa yana gida to fa shine mai reno, duk juyin da zai yi kuwa. Tsakaninta da yarinyar ta bata nono. Amma canza diaper ma sai ta so, matuƙar ta ƙyalla ido ta ga yana gida. Abida ta yi sharafin da iya sharafi, dan tana rayuwa ne akan uwa da uba duka sun yi tarayya akan reno da tarbiyya, ba wai uwa ce kawai mai lura da wannan ɓangaren ba. Ga mamakinsa sai ya ji tausayin yadda ta yi fama da goyon ciki da haihuwa, haɗi da renon yaron da babu wata kamar ta da ya ɗauko ko kaɗan. Ta ci kuma ya fahimci ita da yaron a takure suke rayuwa, dan tana cewa baya son kuka irin baba, nan da nan yaron ya kama bakinsa da hannuwansa. Wani sashi na zuciyarsa ya kore tausayin da ya taso masa, tare da hujja ita ta so hakan ta faru da ita. Tunda idan ya zo da buƙatarsa ba ta yi masa kwanya ko raki. Haka nan idan suka fita asibiti, har su dawo girmamawa mai yawa take yi masa a idan jama'a. Amma suna dawowa gida za ta naɗe a gado da sunan tagaji, sai ya yi mata tausa. Kafin a samu mata 'yar aiki raba masa aiki da ke yi shi da ita. Ba ƙaramin jarumta ta gwada ba, kafin ta daina cewa idan ta yi wanke-wanke yau gobe shi ne zai yi. Sai dai da gaske rantsuwar ba zai yi wanke-wanke ba. Sannan ta haƙura akan dole ta yi kullum, amma sauran ayyuka tare suke yi. Renon Farha ko ba ƙaramin wahala ya sha ba. Don idan ranar dutinsa ce, komai kukan yarinyar ba za ta karɓe ta ba. Matuƙar ta bata nono, to fa sai dai ta fama da ita. Ganin ta ban masa kaso mai yawa na hidimar yarinya, ya sanya ya tubure akan araba. Don haka rana-rana suke yi, wato kowa da ranar da zai kula da yarinya a tsakaninsu. Bai samu kansa ba sai da aka kai Bilkisu ita, wanda sau uku suna saka ranar da za su kai ta suna ɗagawa don tsananin alhini. Abida ce ta fi shi jarumta a ranar da suka yi shahada kai ta, don ita ce ta kafe a ranar kuwa za ta tafi. Alƙawarin da ta ɗauka na bawa Bilki ita, sai ta cika, don ko mutuwa ta yi sai an bawa Bilki ita. Gashi dai sanda ta yi alƙawarin bawa Bilki ɗiyar, shi baya ƙasar bai kuma ƙulla soyayyar da ita ba. Amma hakan da ta yi wa Bilki ya ƙara masa santa tare da kai ta matsayi a zuciyarsa. Duk da shi ɗin ba ƙaramin takura ya da rashin Farha ba a lokacin. Ya daɗe yana kokowa da zuciyarsa kafin ya haƙura. Da kansa ya yi amana kaf duniya Bilki zai iya yi wa haka. A yanzu kuma ya rage jin zafin da ta ce don ta ba wa Bilki Farha ya sanya ya aure ta. Don idan ba shi ne uban Farha ba aiki ta zai zama ba irin yadda take a yanzu ba. Don uban yarinya da danginsa ma sun dinga yin abin da kowa zai gane ba ita ta haife ta ba. Ya kuma gaskata dukkan zuciyarta take son Bilki, kamar yadda yake son ta. Dan ya ɗan rage jin zafin ta kaɗan ne a lokacin da Usman ya ce wai ko za ta tafi da diyarta. Wannan kalma tana yawan faɗan masa da gaba. Wai Usman nasu da suka taso tare ne akan laifin da ba shi yi ba. Bai taimake shi akan ya daidaita aurensa da ƙanwarsa ba. Sai ma yake ba ta kariya akan izgilin da take yi na ba za ta zauna da shi ba. Tare da sanya ƙurƙusa Bilki da baƙin cikin raba ta da diyarta da ta ƙwallafa rai a kanta. Duk sanda Suleiman ya tuna wannan batun yana yawan tambayar kansa, ko dai Usman ya manta shi ne uban Farha ba wani ba. Shi kuma a duniya ba zai taɓa yi wa Bilki gayya da abin da ya haifa ko ya mallaka ba. Wallahi ya so a ce Abida ta ce za ta karɓi yarta, da ko ya nuna masa lalle mami ce ta haife shi. Kuma nononta da ya sha bai farzab ba, yana kuma alfaharin kasancewar ta uwarsa. Dan da sai ya yi wulaƙancin da zai girgiza gidan gaba ɗaya. Sai kawai suka yi sa'a daga ita Usman ɗin ta ce, wai munafiki ne yake yin magana biyu. Hakan da ta faɗa sai jikinsa ya mutu, fushinsa ya sauka. Sannan baƙinta ya ragu da kaɗan a zuciyarsa. A fili ya furta, dole sai an zauna. Abida ta ce, me ka ce? Ya yi shiru tare da rufe idanunsa alamun bacci zai yi. Kan dole ta sunkuci Jiniyo da yake ta yin gyaɗi a jikinta. Yau bayan ta da ido har ta buɗe ƙofar ta fita.
Kukan baba ya karya masa lagonsa ƙwarai da gaske, har yake jin idan ya ce ya saki Abida, baba zai tabbatar lalle baya ganin mutuncinsa ne. Amma yayi zai da bakin cikin maganganun da ta yi akan uwarsa? Ko lokacin da ta yi wannan bakar ta'adar, ta zube jini ya tsinke mata. Ya kai ta asibiti ne da zumma idan ta warke ta dawo sai ya yanke mata hukunci, sai kuma bata dawo ba ta tafi. Ana cikin haka mamin ta rasu, amma zuciyarta bata rasana ba, a cikin gayya ta yi masa gaisuwar. Ta sake saka kafafuwanta ta bi iyayenta. Duk kuma ana kallanta, alhalin sun sani ba sakin ta yi ba. Hawaye ya ƙwace masa, yana jin lalle ya da ita shine ya zama ɗan kirki. Naƙudar da mami ta yi kafin ya iso duniya, ba ta yi a banza ba. To amma ya zai yi ne da baba? Lalle tsugunna ba ta ƙare musu ba. Don kula shakka, duk matsanancin san da yake wa Abida ya fa san mami. Sannan mami tana da alfarmomin da duk wanda yake ƙarƙashin sa sai ya girmama su. Bare kuma a ce wai matarsa ce za ta keta masa alfarma cikin izgili a gabansa. To bai yi wannan lalacewar ba kuwa. Mami ba za ta yi wannan arahab ba, ila yawmil iyama ko me za ta yi na kuskure kuwa. Duk girman rikicin da zai gitta da mijinki, kada ki gangancin zagin iyayensa, mutuƙar ba shi da ɗabi'ar zagin iyayenki. Ba sa manta zagin da macen aurensu ta yi musu cikin sauƙi. Shawara ce kyauta. A zaune ta tarar da baba bai shiga ciki ba, ta isa kusa da shi ta kwantar da Junior, ta koma gefe tana ɗan haki. Ya kalle ta ya ce, "Ina fatan baki fesa masa Bilki suna auren yayan ku ba." Murya a sanye ta ce, "Tun asaru daga ce kada a faɗa ban faɗa ɗin ba baba." Madalla, baba ya furta hakan a taƙaice. Ya ce, "To an jima za ki kai shi ya gaida yayan ku. Daga nan sai ya ga twins kalar su baban Munira." Abida ta murmusa ta ce, "Zai yadda na kai shi ne?" Ya ce, "Umarni zan ba shi ai, ke dai ki shirya kawai." Daɗi ya kama ta da walwala ta ce, "To baba." Daga haka baba babba ya miƙe ya nufi ɗakinsa. Abida ta sucuɓi yaron zuwa nata ɗakin. Bilki na zaune a ɗakinta, ƙofar ɗakin a buɗe, kuka take yi ƙasa-ƙasa. Yayin da Alti take faɗin, "Abin da ni ta guje miki kika ƙije. To yi menene ba za ki buɗe baki ki faɗa masa ba kya son hotunan ba?" Cikin kukan ta ce, "Bai bani dama ba Alti. Tunda na zo gidan nan ba bai taɓa bani damar da za mu tattauna ba. Komai za a yi min kalmar ɗaya ce, ki yi haƙuri yara ne." Daidai lokacin Oga Asad ya sauko ba su ji shi ba. Kunnen sai jiyo Bilki na faɗin, "An zage ni, an zagi uwata. Ya gani bai ce komai ba illa ƙuruciya da ya jingina musu. Amma ni da na zagi mai murabus da uwarta ai laifi ne. Laifin da ya zama sanadin da ya min hukuncin da sai da na shafa satuttuka a gadon asibiti. Da ana gani an kasa tsawatan masa. Ke ma yanzu da nake ganin ki ina jin daɗi ya ƙwace min ke, kin koma bin bayansa. To Allah da ya sani ni ce take ba shi ba. Yanzu ban da ya riga da ya ƙudura aniyar sai ya ƙunsa min baƙin ciki. A ce yayi Suleiman ɗin da ake neman ruwa a jalla ya dawo. A ce an shata min layi da zuwa wajensa." Kuka mai cire ya ƙwace mata. Alti hankalinta ya tashi ta ce, "To ki bashi haƙuri mana. In dai kina son zuwa, ki gyara barakar da take tsakaninku. Yanzu ki saka direba ya kai ni na gaishe shi a madadinki. An jima ki je masa kwana ki bashi haƙuri, ku shirya. Gari na wayewa da kansa zai kai ki wajensa." Bilki bata ce komai ba illa gunjin kuka. Yayin da Uga Asad ya dinga istighfari tare da wanke Alti daga zargin da yake yi mata na ba ta faɗa wa Bilki gaskiya. Haka ya wuce su zuwa masallaci don yin sallar la'asar. Kukan Bilki ya taɓa shi sosai, amma shi so yake san me ya mata ne a yanzu. Me suka za ta tafi ba za ta je ɗakinsa ba? Kansa ya kulle ainin. Amma ya fi gamsuwa ‘yan uwanta da suka ɗora masa ƙahon zuƙa ne behind everything. Ko kuma ya ce Hamida kai tsaye. Kuma yanzu ya gaskata Suleiman ma zai ɗora masa famfa. Tunda daga darasa ƙasar ya tabbatar masa shi ma gaba yake yi da shi. Banda darajar idan baba da ba sai ya wulaƙanta Suleiman ba. Idan junansa zafin kai ne da ya nuna masa bai yi komai ba. Ya saka kafa ya mace da aurensa akan ta har da ciki shekaru 4 ba kaɗan, sannan akan dole ya dawo. Sai da aka yi masa tilas. Kuma duk wannan wulakancin da ya musu da ubansu, har yana da kuzarin da zai sake yin wani sabon wulakancin da reni daga dargasa. Ya hurar da iskar ɓacin rai. Ina jin baba babba ne cikas ɗinsa akan ƙudurinsa na cin mutuncin Hamida da Suleiman. Sai dai kuma matuƙar Hamida bata kiyaye shiga tsakaninsa da iyalinsa tare da yi mata famfo a kansa ba, tabbas ya wulaƙanta ta. Idan ya so ya sake shata layi da shi, tunda shi kaɗai suka wasa. Ko kaɗan ba su tasa faruwa a gaba da bala'i kamar sa ba. Tun lokacin aurensa da Bilki da ta zuga ta, tare da an karar da ita bai je gaisuwar mami ba, ya san ta washe shi. Yanzu kuma rashin zuwa ta ga twins ya sanya har zuciyarsa ya washe ta, dan ya tabbatar shi ne ba ta so ba Bilki ba. Yana tafi yana sake-sake yadda zai bullo lamarin har ya iso gidan, ya tara Altina falon ƙasa. Ta yi masa barka da dawowa, ya amsa ya wuce. Ita kuma ta shige ɗakinta da a cikin falon yake. Kai tsaye ɗakin Bilki ya birki, ya tara ta idar da sallah. Ya kalli ta zuciyarsa ta tsinke a dalilin yadda ya ga ta rame, ga fuskarta ta yi kuyas. Idanuwan da sun yi ja sun fito gwara-gwara. Ya ji ba daɗi. Ya haɗiye fushinsa ya ce, Me yake damun ki? Ta girgiza kai ta ce, "Ba komai." Ya ce, "To kukan na mene ne?" Ta sauke ajiyar zuciya ba ta ce uffan ba. Ya jijjiga kai isa gadon da yaran suke shimfiɗe. Idan su biyu dukansu sai shure-shure suke yi. Tabbacin a ƙoshe suke. Sun yi bulbul da su tamkar sun kai watanni 4. Alhalin kwanakin baya kaɗan suka cika watanni 2. Ya zauna ya ɗauki kowanne ya yi masa wasa, sannan ya kwantar da su a hankali. Ita mamaki yake ba ta yadda yake yi musu tamkar kwai. Idan aka ga yadda yake barin jiki a kansu, sai a zaci gaba ɗaya bai samu haihuwar ba ne. Sai a yanzu da shekaru suka fara tura masa. Wani zubin ita ta haife sa ganin gazawar da yake yi akan kula da yara. Komin dare idan ya jiyo kukansa sai ya zo ya tambayi ba a son kukan. Ko ya ce a daren zai kai su asibiti a duba lafiyarsu. Da Alti ta gane shi, sai take ce masa ai kukan ne alamun suna lafiya, sannan alamun za su yi ƙwaƙwalwa ne. Tun da ya ji hakan kuma sai ya koma tambaye, yau ko sun yi kuka da bana nan? Alti yau ba su yi kukan dare ba fa. Ko dai ba su da lafiya ne? Aisha da kullum ita take gida tana kallon ikon Allah. Ta san daɗin na son su ƙwarai da gaske. Amma da wayin da hankalinta aka yi goyon Amal da Nur. Tabbas bai yi irin haka ba. Sannan baya taya momi renon yara. Abin da ta san baya damuwa a kai abinci ne. Ta buɗe ido ta ga da daddare idan ya dawo zai ba da oda chef ta yi masa abin da yake so. Amma tun zuwan anti mai gada ta ga ya canja. Matuƙar ta ajiye masa abinci sai ya ci. A yanzu baya iya saka chef ta yi masa. Sai ya dinga rara gefe kafin ya sanya a yi masa abin da yake so. Duk abin da ta girka haka yake ci. Babu musu. Wanda lokacin muminsu shine yake da lasisin zaɓar abin da zai ci. Bayan ya dawo. Har da ƙarfa baya cin abincin da ya shiga wamas. Gwara ma a kwanakin nan ta ga Chef Angela ke yi masa. Takaici ke cinta, me saka yake na waɗannan? Ko ita kanta jile take a tsakanin samansu da saman anti mai gado da kuma saman daɗi. Ba don komai ba sai don ta kai masa yaran. Ko ya ce ta je ta karɓo su a wajensa suna jin yunwa. Kuma yaran da za ta iya haɗe su ta ɗauke su. Sai ce da ɗaiɗai da ɗaiɗai za ta kai su ko ta sauko da su. Idan ku ta ɗauki guda a cikin su ya ringa faɗin, "Aisha, handle them with care. Ki sauka a hankali ban da garaje. Me yasa yake wannan barin jikin a kansu? Shin dan sun kasance maza ne ko sun kasance 'ya'yan mai gado da yake so, kuma Abida momin su suke santa?" Kullum sai ta yi ta kuka a ɗakinta wanda na kishin yadda yake son wata macen alhalin uwarsa na kushewa. Gata da riritawa ba wanda baya yi musu, amma gaba ɗaya zaman gidan ya yi mata tsauri. So take ta bawa mai gado da Abida guri su cinye gidan ma gaba ɗaya. Tunda ta gama gamsuwa ya fi son mai gado akan mominsu. Ya dinga gana momi azaba da fushinsa akan 'ya'yan da ta haifa, amma wata katuwa ta zo ta zane su. Bai mata azababban fushinsa da yake sanya mominsu wuni tana goge ƙwallon baƙin ciki ba. Amma wannan ko ƙoƙarin motsi kasawa yayi, sai ma kwasar ta shopping da suka raba dare a waje. Idan ta ga hips ɗin mai gado, hakan harshen ta take jin ciwo. Tunda a dalilin momi na sanya zama irin yadda yake so, ta salwantar da rayuwarta. Gashi ya samu wacce take da su natural ba artificial ba, yana sharafinsa yadda yake so. Su ne kaɗai suka yi asarar rashinta sai ko danginta. Waɗannan dalilai ya sanya Aisha ta kasa sakewa da mai gado, amma kuma ko kallon banza ba ta yi mata. Ya miƙe ya fice ba tare da ya ce mata kanzil ba, yayin da ita kuma gudansa ya zo mata hauya. Idan har yana da imani ya tambayi ba a son kukan ta ko? Ya kunshe a gida yana faman gana mata azaba. A ce Suleiman yana Abuja a hana ta zuwa wajensa? Da a ce mai murabus ce ya ma isa ya fara yin irin wannan kama karya? Oh, namiji dai baya fita a wajen mace. Baya gwaninta. Kowace gani take yi ya fi son wata akanta. Yana shiga ɗakinsa, wayarsa da layin da iya family ne suke da shi, ya hau ƙara. Ya duba, ganin baba ne ya sanya ya zauna. Sannan ya amsa cikin girmamawa. "Baba, da fatan ka kwanta ka yi baccin gajiya." Baba ya amsa da faɗin, "Na ɗan yi." Sai dai ban wani jima ba a dalilin zuciyar babu daɗi. Ran oga Asad ya ɓaci a ransa ya ce, "Ina zuciyarka za ta yi daɗi ka ƙwallafa waɗancan ja'iran a ranka?" A fili kuma ya ce, "Ayya, sannu baba, ka ƙara haƙuri ka kuma dinga yawan istighfari." "Ina yi, amma zan dage da yi. Ina son ka buɗe kunnuwanka da zuciyarka ka saurare ni da kyau." Zuciyarsa ta bugu, don kula shaka al'amarin da za a bujuro masa mai nauyi ne. Asad, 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 baba ya kira shi har sau uku cikin dakakkiyar murya. A sanye ya ce, "Na'am baba." "An jima ka shirya tarbar Suleiman a gidanka. Zai zo ya gaishe ka, daga nan ya gaisa da mai gado." Tamka an kwaɗa masa guduma haka ya ji wannan batun na baba babba. Murya ba abu ya ce, "Wallahi ƙarya yake yi, ba dan ni zai zo ba baba, wajen ƙanwarsa zai zo. Wallahi bai san me gada iyalinka ba ce, bai san komai ba." Nan da nan Asad ya gamsu, don ko baba baya rantsuwa sai ta ƙure. Ya numfasa ya ce, "To baba, ko direba ya kawo mai gadon kawai su gaisa, dan yanzu fita zan yi." Baba ya ce, "Suleiman zai zo gidanka ya gaishe ka, daga nan ya ga tagwaye.
Duk da bai san wace ce ta haifa maka su ba. Amma baba ya maza ya katse shi da faɗin. Shi da yake na isa da shi, ina yi masa faɗin bai gaishe ka bai bani haƙuri. A take nazartar masa da hukuncin ya biyo ka har gida ya gaishe ka. To kawai ya ce min, saboda giyar kuɗi da mulki ba su fara buɗe masa idanuwansa ba. Hankalin Oga Asad ya tashi ainihin, ya shiga bashi haƙuri tare da faɗin, kai haƙuri baba, zan zauna na jira shi. Ina maraba da mijin Abida. Nan da nan daɗi ya kama baba. Yi murmushin da ya isa hakun nan Asad ɗin. Ya ce, yawa Oga Asad, Allah ya tsare ka da tsarewarsa. A sanye ya ce, amin baba. Dan tausayi ya bashi. Na yadda ya shiga tsakaninsa da Suleiman da sanya yi masa salo. A fili ya ce, Allah ka karɓi kyakkyawan niyyar baba akan zumunci. Allah ka shirya tsakaninmu gaba ɗaya. Baban da ya katse wayarsa yana jin tunda ya danne Asad to ya samu sauƙin matsalar. Dan ba ƙaramin aikinsa ba ne idan Suleiman ya je gidansa ya saka ana ya shiga, duk da Bilki na cikin gidan kuwa. Da kansa baba mamaki yake yi yanda ‘'ya'yansa uku halayyar ƙaninsa suka kwashe tsaf ta karta sankar. Asad, Usman da Abida, waɗannan ukun idan aka taɓa su ba su da daɗi ko kaɗan. Yayin da Faruku, Salaha da Munira idan ta su ne kiyama ba za ta tsaya ba. Haka yana mamakin yadda Bilki ta kwashe kamanninsa da halayyarsa. Haka Suleiman, shi da ya riƙe shi yana dukansa, sai ya gama duk ya fi su Faruku kama da shi sak. Sai dai halayyarsa ta zarce mai yawa, don kuwa yana rukunin sa Asad da suka samu halin Baba Ƙarami. Baba Ƙarami kuma an ce halin mahaifinsa ya yi hakkama, yayin da shi Baba Babba ya kamar gyatumarsa. Shi yasa ba wani kama suke da Baba Ƙarami ba. Amma 'ya'yansa an gauraya musu saboda tsananin tasirin jini. Shi ya haifi masu kama da ƙaninsa, haka shi ma Baba Ƙarami ya haifi masu kama da shi. Tunda suka dawo daga sallar la'asar ya ce wa Suleiman zai aike su tare da Abida ya shirya. Ya shirya ya zo. Ya ake wayar ba jimawa Suleiman ɗin ya shigo cikin tsadaddiyar farar jallabiya. Ƙamshi ya cika falon. Sosai ya yi kyau, ya ɗora farar hula irin da yadda suka ga Baba Babba yana sanya farin tufafi. Da walwala baba ya ce, Suleiman, ka ga yadda ka juya ka koma kamar sanda nake cikin shekarun ƙarfi irin naka? Suleiman ya durƙusa akan kafet ɗin ya ce, ai tunda ne sa'a ne kama da kai, komai koyi nake da kai baba. Farin cikin baba ya daɗa faɗaɗa, ya ce, amma fa ni bana gaba da ƙullaci. Sosai kuma nake son zumunta da ɗabbaƙa shi. Zuciyar Suleiman ɗaya ya ce, baba, kullum ina addu'ar na zama irin haka. Ina ji a jikina kuma addu'ar ta karɓu. Jira nake kawai na ji na gama sauyawa gaba ɗaya. Dariya baba ya ce, to bari maka ko kai a karan kanka kana son ka canja ɗin. So nake ka je gidan yayanku ka gaishe shi, sannan ka yi masa murna haihuwar tagwaye da aka yi masa a gidansa. Kuma a karan farko da aka haifa masa yara maza. Zuciyar Suleiman ta harba baki mai yanka wuya. Zuwa gidan yaya Asir ba ƙaramin takura ba ne. Ya yi shiru. Nan da nan baba ya gane baya son zuwa. Alhamdulillah, ta yan sakar gida, a nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 46. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da laƙi kashi 10 farko don ba ta damar lashe wannan gasa. Na kwara kullum, Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.